Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 25. Wannan karan shi ya jinjina mata kai yana ficewa. Ya san tana so ta zo gidan nashi, amma Anna ta ce me za ta zo ta yi. Har ƙara Annan ta kawo mishi, ta haɗa su su biyun ta zage su tas. Da gaske ne babu abin da za ta yi, kawai tana so ta zo ne. Ita ma ta ce ta je gidan yayanta, kamar yadda sauran ƙawayenta suke faɗi. A nan falon ta yi zamanta ta kunna TV, ta tsayar da channel ɗin MBC 2 da suke fim ɗin Step Sisters. Ta kalla ya fi a ƙirga, kawai ba ta gajiya da fim ɗin ne. A ice cream ɗin da ta biya ta siya ta fara sha, hankalinta a kwance tana kallo. Dan sosai ta kwaso tarkacen ciye-ciyen da Anna kan ce suna tafiya a banza ne, tunda ko 'yar ƙiba ba sa saka ta. Duniya ta yi mishi tsaye waje ɗaya, kallo ɗaya za ka yi mishi ka san baya cikin kwanciyar hankali. Damuwa da take tare da zuciyar shi a shimfiɗa take akan fuskar shi. Me yake damun ka? Abdulhafiz ya tambaye shi. Kai kawai iya girgiza mishi yana faɗin ba komai. Ya kuma ji daɗin yadda bai matsa mishi da tambaya ba, saboda ba shi da wata gamsasshiyar amsa da zai ba Abdulhafiz ɗin. A watanni biyun nan, cikin Hindu ba ƙaramin wahala yake bata ba. Ba ta kwana biyu ba ƙara mata ruwa ba. Gara cikin satin nan ya ga ta fara warwarewa. Watannin nan su ne masu tsayi a rayuwar shi tun da ya mallaki hankalin kanshi da Yesu ba tare da mace ba. Shi yasa a satin nan har cikin idanuwan Hindu yake ganin yadda ko kusa da ita ya zauna a tsorace take da shi. Wuni yake bulbula a cikin shigiyar da yake jin tana dakushe mashi abin da yake ji. Abu ɗaya Hindu ta kula da shi yanzu, in har yana gida, yana manne da wayar shi. Ita kanta ba daɗin take ji ba. Sati ɗaya kenan da take samun ta ci abinci ya zauna. Du ta yi wata irin rama. Du abin anti sai da suka zo suka duba ta. Baba kuwa zuwan shi huɗu. Du sanda ya dawo aiki yakan biyo ya duba ta. Du da so ɗaya ta samu ya shiga cikin gidan har ya zauna ya sha ruwa. Sauran da a tsaitsaye suke gaisawa. Ya ba ta tarin siyayya kayan ciye-ciyen da take loda a firij wanda za su lalace ta baiwa mai aikinta, don da ita ba iya ci take ba. Yau ta rasa abin da za ta yi. Da Dimples ta ce za ta shigo ta saka mata films, saboda za ta je gidan su Bibi da bikinta saura sati 3. Suna kan hidimar da ake ta faman yi babu Hindin saboda laulayi da take fama da shi. Amma kuma sai ta kira ta ce ba za ta samu damar shigowa ba, don wajen aiki ba su barta ta tashi da wuri ba kamar yadda ta yi tsammani. Ta wayar ta ɗauka, yanzu ta zama 'yar kallo a Twitter saboda baƙin kishi irin na Hamza. Da ta yi tweet ma idan ya hau, ya ga maza suna yin magana, baya ce mata komai, sai dai ta nemi tweet ɗin ta rasa, ya goge shi. Ta san duk inda yake yana gab da dawowa yanzu, tunda har an yi sallah magariba. A nan inda ta idar da sallah, take zaune tana ta danna wayarta. Fita ta yi daga nata account ɗin ta shiga na Hamza da ta ga tarin notification. Ga kuma saƙonni da yawa a DM ɗinsa. Shiga ta da yadda zuciyarta take faɗa mata kar ta yi haka. Kar ta ja ma kanta abin da zai ɗaga mata hankali. Amma kuma wani ɓangare na zuciyarta yana faɗa mata ta duba. Ta san Mansi na nan tana bi mata miji. Tana kuwa shiga saƙon farko nata ne. Shegiya mai tallata ba, ta furta a fili. Wani tuƙuƙin baƙin ciki na danne ta. Shiga ta tana ja ta koma daga farkon hirar da ta yi mishi magana. Tana duba lokaci. Jiya ne ma, ƙarfe 2 na dare. Saboda ita bata san darajar ‘ya mace ba, ƙarfe 2 za ta fara mata magana da miji. Amsar Hamzan ta gani. Farko hira ce suke yi mai tsafta. Kafin Mansi ɗin ta fara mishi wata magana da ta canza gabaki ɗaya akalar hirar tasu. Jikin Hindu babu inda baya bari saboda munin abin da ta kasa daina karanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta, ganin yadda Mansi take cewa Hamzan ya duba WhatsApp ɗin shi. Ta tura mishi hotuna da bidiyon da ko ita da yake mijinta ba za ta iya tura mishi su ba. Ko don tsoron kar waya tashi ma ta faɗi, ko a sace da irin waɗannan abubuwan a ciki da ya kamata a ce idanuwan shi ne kaɗai za su gani. Kife waya tai, ko ina na jikinta bari yake saboda tashin hankali. Ga hawayen da ke cika idanuwanta sun maki zubowa saboda zafin da zuciyarta take. Ɗaukar waya tai tana fara rubutu. Don uban babanki duk hotunan da kika tura mishi suna wayata, da screenshot ɗin wannan hirar baki ɗaya. Idan baki blocking ɗin shi kin daina mishi magana ba, sai na yi posting ɗin hirar nan da duka hotuna har ma da videos ɗin a TL. Kowa ya ga karuwancin da kike bin mazan mutane kina yi. Wawuya jaka, ballagaza, wadda bata san inda yake mata ciwo ba. Tsohuwar banza kawai. Sai ta ji zuciyarta ta ɗan yi mata sanyi.
Da a ce za ta ga Mansi ɗin ido da ido, ta kama ta ta jibga kamar ganga, sai ta fi wucewa. So biyu tana sake sallar isha, saboda ta farkon bata da tabbacin ga abin da ta karanta a ciki saboda tashin hankali. Tana sallar tana kukan wannan jaraba da take ciki. Bata san ranar da Hamza zai bar zuciyarta ta samu hutun kirki ba. Ta ɗauka yanzu cikin jikinta ya sa shi ya nutsu. Duk tunanin da take ya daina shan kome ta ga ya sha a darenta na farko a gida, saboda bata ƙara ganin shi a cikin maye irin wannan ba. Addu'a da ta rukufa tana mishi, ta karɓa a wannan fannin. Duk da ta fara ɗora laifin wannan abin da ta ga sun yi da Mansi a kanta. Wataƙila da a ce bata nuna mishi gazawarta a satin nan ba, bayan haƙurin da ya da ita na watanni 2, da bai koma Mansi ba. Da abin da ya faru bai faru ba. Tana sallame sallah yana bankaɗo ɗakin kamar zai karya ƙofar haɗi da faɗin Hindu! Yana hanyar dawowa, kanshi ya yi bala'in nauyi saboda abin da ya sha mai ƙarfi ne, kuma babu wani abincin kirki a cikin shi. So yake yana shigowa gida ya watsa ruwa ya kwanta tunda ya isha. Ya kusa gidan ma ya ga kiran Mansi. Har ta yanke bai ɗaga ba, ta sake kira bai ɗaga ba. Ganin ta yi mishi kira na uku ya sa shi ya ɗaga, dan ya tabbatar akwai dalili mai ƙarfi da ya sa take kiran shi. Kukan da ya ji tana yi ne ya sa shi sauka daga kan titin ya fakin a gefe. Yadda kan shi ya nauyi, ba zai samu nutsuwar yin tuƙi da amsa waya a lokaci ɗaya ba. Ki nutsi ki min magana Mansi, ba na gane me kike faɗa. Me ya faru? Me aka yi miki? Ya ƙarasa tambaya da Fulatanci. Ita ma da shi take masa magana.
Matarka ta ga hirar mu jiya. Ka duba WhatsApp ka ga me ta ce min. Hamzi, ka rufa min asiri ka bata haƙuri, kar ta ɗora hotuna na a TL. In dai kai ne na haƙura wallahi.
Cike da rashin fahimtar abin da take faɗi ya ce ban gane ba. Amma kuka take yi sosai, abin da bai taɓa gani ko jin ta yi ba tun da ya santa da shi.
Kai ka san a duniya kai kaɗai kake da wannan hotuna. Duk iskanci na bana kasa da tura hoto na wani waje, saboda na yarda da kai ne. Wallahi ba zan yafe maka ba idan suka bazu. Kai mata magana.
Mansi ta ƙarasa cike da kashedi tana kashe wayar. Hakan ya sa shi duba WhatsApp ɗin shi ko zai fahimci abin da take faɗi. Screenshot ne na saƙon da Hindu ta tura mata. What the fuck? Ya furta a arziki yana sauka daga kan WhatsApp ɗin ya kira lambar Mansi.
Ba ta da hotunan ki ko ɗaya. Chat ɗin ne kawai ta gani. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru.
Yana jin ajiyar zuciyar da ta sauke. Don Allah Hamza, kai yake girgiza.
Na faɗa miki kar ki damu. Babu abin da zai faru. Akwai dalilin da yasa kika yarda da ni tun farko. Ki sake yarda da ni. Na ce miki babu abin da zai faru.
Ya faɗi, kafin ta ce wani abu ya kashe wayar. Allah ne kawai ya ƙaraso da shi gidan lafiya saboda yadda yake fusgar motar. Bai aiki Hindu ta duba masa chat ba, bai ga dalilin da zai sa ta yi abin da ta yi ba, saboda ba ta da wata alaƙa da Mansi. Da shi take da shi, shi kuma shi ne yake da alaƙa da Mansi. Shi ya kamata ta zaga ba ita ba. Idan mutuncin shi yake buƙatar ya zube, zai yi da kanshi, ba sai ta yi mishi ba.
Me kike tunanin kin yi?
Ya tambaya yana kallanta. Ita ma kallon nashi take cike da tsantsar mamaki. Me kake tunanin nayi? Ware idanuwan shi yana mata wani murmushin takaici mai sauti.
Ki amsa min tambayata. Akan me zaki tura mata wannan saƙon? Me ta miki da zaki zage ta?
Miƙewa Hindu tai tana son saka idanunta a cikin na Hamza. Tana son ganin da gaske ne maganganun da yake faɗa mata?
Idan da kunya idanuwanka har zaka tsere ni da wannan tambaya saboda na zagi karuwarka?
Ta furta. Kalmar karuwan shi na fitowa daga wani lungu na zuciyarta da yake mata ciwo na gaske.
Kin taɓa ganin alamar kunya a idanuwana?
Ya tambaya na haɗe space ɗin da ya rage a tsakaninsu, yana tsare ta da idanuwan nashi.
Karuwa ta ce, shi yasa nake tambayar ki dalilin da zai sa ki zage ta, tunda baki da alaka da ita. Ni ya kamata ki zaga ba ita ba, inda kina da hankali.
Wata irin dariya ta ji ta kubce mata mai haɗe da wani irin sautin kuka. Duk abin da yake faruwa, duk faɗan da suke yi akan sauran 'yan matan shi, musamman Mansi, da ta zame mishi wani bala'i da Hindu ta rasa ta inda za ta fara tarbar shi. Yau ne karo na farko da take jin da na sani yana tasowa daga ɗan yatsa ƙafarta, yana tattarowa daga dukkanin gaɓanta kafin ya samu wajen zama a ƙirjinta.
Kai ne babban mara hankali wallahi. Da kana da hankali ba za ka tsare ni kana faɗa min waɗannan maganganun akan wata ballagaza ba. Kai ne babban mahaukaci Hamza.
Da mamaki yake kallanta. A tsawon rayuwar shi, banda Abdulhafiz, babu wanda ya taɓa kallon shi ya kira shi da mara hankali cikin raini irin haka. Ni kike kira mahaukaci? Ya tambaya. Kai ta ɗaga mishi tana saka hannuwa ta goge fuskarta da hawaye suka gama wanke mata.
Na kira ka mahaukaci. Wallahi yau ne na fara tar da halinka Hamza. Na ɗauka za ka canza?
Na ɗauka zan iya canza ka? Me a jikin Mansi da ni ba ni da shi? Me take maka da ni ba na iya yi?
Ta yi mishi tambayar da ta daɗe tana yi wa kanta. Yau ta bari ta fito fili, saboda da gaske a tsorace take. Tsoro ba na wasa ba da halin Hamza. A karo na farko tana jin kamar bata isa ta canza shi ba, kamar shi ɗin baya son canzawa. Idan kuma baya son canzawa, ita bata isa ta canza shi ba.
Ka faɗa min abin da take da shi da ni ba ni da shi. Ka faɗa min me kake nema a jikin ballagazan nan?
Juyawa ya da nufin fita ya bar mata ɗakin, saboda sosai kalamanta suke ƙara harzuƙa shi, musamman da yake jin tana gab da faɗa mishi ta yi da na sanin auren shi. Idan shi bai gaya mata yayi nata ba, ba zai jira ta fara faɗa mishi ba.
Ina za ka je? Ka amsa ni in ji. Ka faɗa min abin da yake jikin karuwar taka da ni ba ni da shi.
Juyowa ya, muryar shi can ƙasan maƙoshi ce,
idan ba za ki iya karanta chat ɗina ki kukan ki ke kaɗai ba, kar ki sake shigar min. Kar ki sake min makamancin abin da kika min yau. Wallahi zan baki mamaki. Baki san ni ba ne har yanzu.
Sosai take kallon shi tana sake sa bayan hannunta tana goge fuskarta.
Wallahi ko yanzu in na sake hawa sai na zagi uban uwar Mansi. Kana ji na? Sai na zage ta. A kanta ne kake faɗin zaka bani mamaki? Allah ya baka iko. Na zage ta. Hamza, na zage ta. Ka
Bata ƙarasa ba saboda marin da ya ɗauke ta da shi. Wata irin walƙiya ta gifta ta cikin idanuwanta. Da gaske ne, littafi bai mata ƙarya wajen rubuta kalmar marin nan ba. Ta rantsa idanuwanta tana buɗe shi ya fi sau huɗu, don ta tabbatar da ƙwayar idanunta bata faɗo ba. Kafin ta dafe kuncinta. Ta nemi hawayen ma ta rasa don azaba.
Na faɗa miki zan baki mamaki kin ƙi yarda ko?
Ya furta da wata irin murya da shi kanshi ta sauka a kunnuwan shi da wani yanayi. Jikin shi har ɓari yake saboda ɓacin rai. Ya ɗauka auta ce mace ɗaya a rayuwar shi da zai taɓa ɗaga hannu, saboda bai hango yadda za ta tunzura shi haka ba. Za ta saka shi jin son ya jibge ta, har sai ya daina jin nauyin da kanshi ya yi.
Mar, ma, mar, ma, ma, mari, ni kamara? A kan Mansi kamare ni?
Tsaki ya ja mai sauti, yana wucewa haɗi da jan ƙofar da ƙarfi. Ƙafafunta da suke rawa ne suka sa ta ta zauna, amma jikinta ɓari yake. Dole ta kwanta, tana jan hawayen da ke bin gefen fuskarta. Ga ƙirjinta da ya yi nauyi kamar zai buɗe. Mutanen da suka taɓa marinta ba su da yawa a rayuwarta. Ta kuma manta ranar da hakan ta faru. Mijinta take ƙarƙashin inuwa aure da shi, ko a mugun mafarki ba ta taɓa hango zai ɗaga mata hannu ba. Ko da hakan ta faru ba akan karuwar shi ba.
Ba akan ballagazar da ko ƙira ta ‘ya mace ba za ta nuna mata ba, ballantana kuma daraja.
Ta sha jin labarai na cin mutunci irin na ɗa namiji, amma nata ne mafi muni da ta ci karo da shi a tsawon rayuwarta. Yau ita Hindu, ita Hamza ya ɗaga hannu ya ɗauke ta da mari saboda karuwa. Masu saurare, daga nan za mu koma inda muka tsaya a labarin mutum farko, wato inda Baba ya ce a je a kwaso kayan Hindu, Hamza kuma ya ce shi zai saka lokacin da za a kwasa.
Ban gane ya ce shi zai sa ranar da za a kwashe kaya ba, sai ku kuma kuka taho?
Baba yake faɗi ran shi a matuƙar ɓace yana kallon Muhsin da Huzaifa. Baba, bana so in ta biye mishi ne, saboda kar a yi abin da za a ji kunya ko da sauran zama a tsakaninsu. Huzaifa ya faɗi a tausashe.
Wani sauran zama? Shi da waye za su yi sauran zama?
Shiru su Huzaifa suka yi, cikinsu babu wanda bai san halin Baba ba idan ran shi ya ɓaci.
Ya kora muku ‘yar uwa cikin dare da tsohon ciki, amma har ku yi tunanin akwai sauran zama a tsakaninsu? To ko ba kwa kishinta ne?
Kai Huzaifa ya girgiza, yana shirin magana Muhsin ya ɗan zungure shi alamar ya shiru. Baba ya ja tsaki.
Ku koma ku kwaso min kayan yarinyar nan, dan ba na son su ƙara kwana a gidan mara mutuncin nan.
Muhsin ne ya fara miƙewa yana ma Huzaifa ido, shi ma ya miƙe suka fice daga falon. Ka san halin Baba, babu abin da zai saurara yadda ran shi ya ɓaci ɗin nan, kuma Hindu aka taɓa. Ni wajen aiki zan wuce. Zuwa an jima wataƙila ya huce yadda zai iya fahimtar mu. Kai Huzaifa ya jinjina, Allah dai ya rufa asiri. Ni na so in ga Hindun ma wallahi. Dan murmushi Muhsin ne, ka rufa kanka asiri ka wuce, an jima ka da haka ganta.
Yanzu wallahi Baba ƙaniyar mu zai ci.
Shi Huzaifa ma sam ya kasa yin koda murmushi saboda takaici. Shi kanshi idan za a bi shawarar shi, za a haƙura da maganar Hindu ta koma gidan Hamzan nan. Tare da Muhsin ɗin suka fice daga gidan. Da shawarar idan sun dawo daga neman halak ɗinsu, za su sake dawowa su yi wa Baba magana ko zai fahimci abin da suke son ya fahimta ɗin. Cikin gida kuwa, Anti na jin duk abin da yake faruwa. Idan ta gwada yi wa Baba magana, ita kanta ranta ne zai ƙara ɓaci fiye da yadda yake a ɓace yanzu. Shi yasa ta nufi ɗakin Asma ta sami Hindun a kwance, ta zuba bango idanu, sai ta ji tausayinta ya cika zuciyarta.
Hindu, ta kira da wani irin yanayi a muryarta. Tana saka Hindun tashi da ƙyar ta jingina bayanta da gadon. Ƙarasawa anti tai tana shiga cikin ɗakin sosai, ta zauna a gefen gado. Hindu, ke kaɗai kika san me ya haɗa ki da mijinki. Kamar yadda ke kaɗai zaki iya tausar zuciyar babanku ya haƙuri abu komai a hankali. Tunda anti ta fara magana ta ji idanuwanta sun ciko da hawaye.
Anti, ki ƙyale shi kawai. Ni ba zan taɓa koma gidan shi ba. Wallahi na gaji. Tunda na fito na fito kenan da yardar Allah.
Ta ƙarasa magana tana jin wani zugi da ba sabo ba ne a zuciyarta. Ƙarfin tahowa gida ne dama ba ta da shi tun watanni 2 da suka wuce. Da tuni ta kamo hanya ta gudo gida daga gidan auren da ya zame mata ƙangin da bata taɓa hangowa ba, daga auren mijin da kowa zai kira da kyakkyawa, amma a idanuwanta sai ya juye ya koma kamar dodo. Ba auren Hamza ne kawai take son gujewa ba, ga baki ɗaya kalmar aure ne ba ta son ji. Hindatu, Anti ta kira ta da wani irin yanayi a muryarta. Kai Hindun take girgiza mata, tana wani irin gunjin kuka mai sauti.
Anti, karki ce in yi haƙuri. Ya riga da ya sake ni. Komawa ba zaɓi ba ne ko da ina so.
Yayin ta ƙara shi, ballantana tun da ta shigo gidan take jin ta shaƙi wata irin iska mai sanyi da ta kwana biyu bata shaƙi irin ta ba. Ya sauƙaƙe musu auren da ya zame musu ƙarfen ƙafa. Da kanshi ya sauke aurenta da ya kira da ƙaddara. Ƙaddara aurenki ce ƙaddara ta farko da na da na sanin ta yinda a cikin duk ƙaddarorin da suke cikin rayuwata. Ko kaɗan baya da na sanin ƙaddarar bin mata, ƙaddarar shaye-shaye, sai ita, sai aurenta. Hamza ya gama cire mata duk wani ƙyale-ƙyale na aure da take tunani. Ta so mijin Nobel, a sujjada ta roƙi mijin Nobel, sai dai bata taɓa roƙa da kala halayyar shi ba. Har a zuciyarta idan ta hasaso, kuɗi, kyawu da soyayya kawai take gani. Ta ɗauka su kaɗai ne suka isa su riƙe aurensu. Bata ɗauka aure ya wuce duk wannan ba. Hamza ya buɗe idanunta, ya wanke tunaninta tas, ya dasa mata neman asalin dalilin da yasa aka saka aure a cikin jerin ibadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Anti ta faɗi, wani irin ɗaci na zauna mata a zuciya. Kalmar saki abu ce mai muni a duniyar ma'aurata, ko mun ƙarfin dalilin yin hakan kuwa. Ko labarin saki ta ji sai zuciyarta ta tsinke. Yanzu da labarin ya fito daga ɓangarenta, da ya faru akan ‘yarta, ji take zuciyarta ta matse a cikin ƙirjinta tana wani irin ciwo. Allah kai kaɗai ka san me ka ɓoye a cikin wannan lamarin. Allah ka ba mu juriyar cinye dukkanin jarabawa da ka tsara mana. Anti take faɗi a cikin ranta, kafin ta ɗora da to alhamdulillah ala kulli halin. Tana ci gaba da maimaitawa. Hannu Hindu ta sa tana share hawayenta.
Ya sake ni, anti.
Ta sake faɗi, kalaman na zauna mata. Ba kukan rabuwa da Hamza take ba, kukan tarin abubuwan da ta haɗiye a ƙarƙashin auren shi da tunanin za ta iya guje ma kawowa inda take yanzu. Kamo ta anti tai a karo na farko da hakan ya faru. Gyara zamanta tai tana kwanciya ta ɗora kanta akan cinyar antin. Kuka take kamar zuciyarta za ta fito. Kuka take yau da take samun lallashin da ta daɗe bata sami irin shi ba. Kuka ta har baccin wahala ya gaba da ita. Ran shi in yayi dubu a ɓace yake. Shi yasa ko sallama bai yi ba da ya shigo gidan Fodiyo. Ya haɗu ne da mutumin da zai wa zane a ofis yau. Suna ƙarasa magana da shi kai tsaye nan yayo. Ya ma ga ƙoƙarin shi da har suka yi magana suka gama ba tare da an samu wata matsala ba. Ina ta kira baka ɗaga ba. Arafat da yake tsaye ya furta. Kallon shi Hamza yana ɗage gidan shi ba tare da ya ce komai ba, don da bai san neman mai Arafat ɗin yake mishi ba. Indan client ɗinsu ne, ya riga da ya gama magana da shi. Fodiyo ne dama. Arafat ya faɗi muryar shi na rawa. Hakan ya sa Hamza cewa me ya faru? Me ya samu Fodiyo ɗin? Kai Arafat ya girgiza. Ni ma ban sani ba. Tun jiya wajen ƙarfe 2 na dare ya kira ni, na je na ɗauko shi. Ko motar ban san inda ya kai ba. Ya kulle kanshi a ɗaki. Duk yau fa bai fito ba. Da mamaki a fuskar Hamza yake kallon Arfat. Bai ce komai ba, ya nufi hanyar ɗakin Fodiyan. Arfat na bin bayan shi, ya fara ƙwanƙwasawa. Fodiyo, ya kira yana ci gaba da dukan ƙofar. Daidai lokacin da Abdulhafiz ya ƙaraso, haɗi da yin sallama, yana ɗora da yanzu nake ganin text ɗinka Arfat. Me yake faruwa ne? Me ya samu Fodiyo ɗin? Kafin Arfat ya amsa, Hamza ya riga shi da faɗin da mun san me ya same shi ai ba za ka gan mu a nan tsaye ba. Sosai Abdulhafiz ɗin yake kallon Hamza. Ya yi watanni yana ganin yanayin da yake gani shimfiɗa a idanuwansa yanzu. Abu kaɗan yake ɓata masa rai. Duk da ba haƙuri gare shi ba dama tun can. Amma na yanzu ya wuce misali. Ya san Hamza, ya san shi kamar yunwa cikin shi. Yau neman taimako yake yi, yana ƙoƙarin ɓoye damuwar shi a bayan ɓacin rai. Ko me yake damun ka ya jira? Abdulhafiz ya furta, Yana ƙara sa ya ƙwanƙwasa ɗakin. Fodiyo, ba mu da duka ranar yau. Ka buɗe ƙofar nan, na san kana ciki, kuma kana jin mu. Idan waje kake so du mu baka, ka buɗe mana ƙofar sai mu tafi. Shirin ne dai amsa da suka samu. Idan na sake ƙwanƙwasa zan ɗauka wani abin ne ya same ka, zan karya ƙofar in shigo, Fodiyo. Wani shirin ya sake ziyartar wajen, kafin su ji alamar motsi ana murza mukulli. Tukunna Fodiyo ya buɗe ɗakin. Kallo ɗaya za ka mishi kasan baya tare da nutsuwa ko kaɗan. Ga idanuwan shi sun canza launi. Sirri ne sun yi wani irin ja. Me yasa ba za ku ƙyale ni ba? Arafat ne ya fara wucewa cikin ɗakin kafin Hamza ya bi bayan shi. Fodiyo ya rintsa idanuwan shi yana sauke wani irin numfashi. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.